Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkar mu da sake kasancewa a cikin sabon wannan bidiyon namu. A yau bidiyon da muka kawo muku, za mu muku bayani akan wani malamin addini da ya sifanta sifar masu yin lesbian a al'umma. A farko malamin ya ƙalubalanci 'yan Kannywood da suke mummunar shiga, suke fidda tsiraicinsu a koda yaushe suke ɗora a social media. Sannan kuma ya yi magana akan 'yan TikTok da 'yan Likee da 'yan sauran social medias, na cewar yadda ake yaɗa alfasha kuma yadda ake yaɗa tsiraici shi ne yake nuna cewar mutum mutumin banza ne. Kuma malamin ya ƙara siffanta siffan 'yan mutanen da suke fitowa a siffa ta 'yan lesbian. Shi ne malamin ya nuna cewar duk macen da ta fito da ƙafa da sarƙa a dama, ta ɗaura sarƙa a ƙafar dama, wannan yana nuna cewar 'yan lesbian ce. Sannan duk macen da ta ɗaura, ta sa, ko in ce ta saka zobe a babban ɗan yatsa, wannan shi ma yana nuna mace 'yar lesbian ce. Sannan malamin addinin a cikin huɗubarsa ta wannan satin ya ƙara jan kunne akan cewar matasa mu lura da abin da muke, mu ka bayyana gaskiya akan social media, kar mu ka yaɗa ƙarya da munafurci da san gulma a social media. Sannan kuma wani matashi ya ƙara nuna cewar shi ma ga ra'ayinsa akan masu yin TikTok da Likee da Instagram, na bayyana tsiraicin mata da suke yi, su ɗauki bidiyo suna rawa, suna nuna su ba su da kunya, wannan shi ne yake nuna alamar mutum ɗan iska ne shi. Sannan matashin ya ce ya yi mafarki cewar mafarkin da ya an nuna mar 'yan TikTok suna cikin masifa. Don haka mutane a tsaya a lura da abin da ake yi a ɓangaren social media. Social media Bature ba ya kawo ta don a je a ka nuna alfasha da tsiraici a ko da yaushe ba. Bature ya kawo social media ne don a sada zumunci, amma mu kuma Hausawa mun ɗauke ta wata aba dandali ne na nuna cewar kai fitsararre ne. Sau da yawa 'yan Najeriya suna shiga Instagram ne saboda su ga batsa. Suna shiga YouTube ne saboda su ga batsa. Ba suna shiga YouTube don su je su ɗauki ilimi a cikinsa ko kuma su je su karantar da al'umma ɓangaren wasu ilimummuka na addininmu, na littattafanmu, ga mu da babban littafi wanda shine Alƙur'ani. A koda yaushe in za ka ɗauki Ƙur'ani kana koyarwa a social media, Allah zai baka lada in ya duba zuciyarka domin Allah kake yi. To don haka wannan malami ya yi huɗuba dai mai kyau kuma ta shiga sassan jama'a, shine muka wallafa ta a cikin wannan tasha tamu mai suna Hantsi TV. Idan yau ka fara ziyartar mu, kar ka manta da danna mana alamar wannan subscribing ɗin, sannan ka mana sharing ɗin wannan bidiyon saboda saƙonni ya isa zuwa ga kowa da kowa. Mun gode. Ni ne naku Shamsu Isa mai tashar Hantsi TV. Mun gode.